Shakwa, amma ban san yana da rashin lafiya ba, ban san yana da wata jinya ba. Qala, yace nan take sai Sa'ad ya tashi yayo gida. Fa ta Sa'ad radiyallahu anhu, sai Sa'ad ya zo masa, fa zakara lahu qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ya gaya ma Sabit abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah ya ce, shin Sabit baka da lafiya ne? Fa qala Sabit radiyallahu anhu, sai Sabit ya ce, unzilat hazihi al-aya wa laqad alimtum anni min arfa'ikum sautan ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ana min ahli an-nar. Yace an saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku wa'anda suka yi imani, kar ku daga muryarku sama da muryar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad alimtum, da haƙiƙa kuma kun sani, anni min arfa'ikum sauta, ni ina daga cikin wa'anda suka fi ku daga murya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda haka ne, fa ana min ahlin nar, ina ganin cewa shi kenan mai faruwa ta faru, yanzu kuma ni dan wuta ne, wannan ne yasa na tsaya gida nake jimami. Ya gaya wa Sa'ad haka. Fa zakara zalika Sa'ad radiyallahu anhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ya dawo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana ta Sa'ad. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bal huwa min ahli aljanna. Annabi ya ce a'a, Sabit ba dan wuta bane, shi dan aljanna ne. Summa rawahu Muslim, wannan hadisin da har yau sannan Muslim ya rawaito shi, an Ahmad bin Sa'id ad-Darimi, an Hayyan bin Hilal, an Salman bin Mughira bihi, da wancan wato lafazi din. Qala wa lam yazkur Sa'ad bin Mu'az, amma wancan ruwayar bai ambaci Sa'ad dan Mu'az ba. Wa an Qudin bin Nusayr, an Ja'far bin Sulaiman, an Sabit, an Anas bin Hawi. Wa qala laysa fihi zikru Sa'ad bin Mu'az, a wannan ruwaya ma yace babu ambatan Sa'ad dan Mu'az a ciki. حدثنا حريم بن عبد الأعلى الأسدي، حدثنا المعتمر بن سلمان، سمعت أبي يذكر عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية فاقتص الحديث. Yace sanda wannan aya ta sauka sai ambaci labarin da muka ambata, amma bai ambaci Sa'ad bin Mu'az a ciki ba. Wazada, a ruwayar sai ya ƙara yace fa kunna narahu yamshi baina azhurina rajulun min ahli aljanna. Tun daga ranar sai mu kasance muna ganin Sabit bin Qais yana tafiya tsakaninmu, gashi nan kuma mutum ne dan aljanna, duk mun tabbatar da haka. Fa hazihi turuqus salas, wannan hanyoyi na ruwayan hadisin nan guda uku, mu'allila riwayat Hammad bin Salama fima tafarrada bihi min zikri Sa'ad bin Mu'az, wato duka tana ta kawo illa game da ruwayar Hammad bin Salama wanda ya kadaita da ita, wanda a cikin ruwayarsa kadai ya ambaci Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu. Wasahihu anna hala nuzul hadhihi al-aya lam yakun Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu mawjud. Maganan da tafi inganci, lokacin saukar wannan aya Sa'ad bin Mu'az baya, li'annahu kana qad mata ba'da Bani Quraiza bi ayyamin qala'il, shi domin ya rasu ne bayan da aka yi abin nan ɗin Banu Quraiza da 'yan kwanaki kaɗan a shekara ta 5. Wa hadhihi al-aya nazalat fi wafdi Bani Tamim, wannan aya kuma ta sauka ne a zowar tawagar Banu Tamim. Zuwan tawagar Banu Tamim kuma sun zo ne a shekara ta 9 bayan hijira, wallahu ta'ala a'lam. Qala Ibn Jarir, haddathana Abu Quraib, haddathana Zaid bin Habbab, haddathana Abu Sabit bin Sabit bin Qais bin Shamas, haddathani ammi Isma'il bin Muhammad bin Sabit bin Qais bin Shammas an abihi radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-aya, sa'ilin da wannan aya ta sauko, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, qala Sabit bin Qais radiyallahu anhu fi tariqi yabki. Sabit bin Qais ya zauna akan hanya yana ta kuka. Qala famarra bihi Asim bin Addi, Asim bin Addi sai biyo ta wajensa daga cikin Bani Ijlan. Faqala, sai ce, ma yubkika ya Sabit, me yake sa ka kuka, me kake yi wa kuka ne ya Sabit?
Qala, sai ya ce hazihi aya, wannan aya, atakhawwafu an akuna nazalat fiyya, ina jin tsoro kar ya zama a kaina wannan aya ta sauka, wa ana sayyitur rafi'us saut, ina da murya, ina mai daga murya. Qala, ya ce fa madha Asim bin Addi radiyallahu anhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Asim bin Addi ya wuce har gun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Qala wa galabahu al-buka, ya ce kuka ya rinjaye shi. Fa ata imra'atuhu, ya zo wajen matarsa, wato Jamilatu ibnatu Abdullahi bin Abi Salul. Fa qala laha, sai ya ce da matar tashi, idza dakhaltu baita farasi fashitti, idan na shiga wato ɗakin da doki na yake nan, to ki ɗaure wannan ƙofar, ki sa abu nan da kusa. Fadarabatu bi masamir, ki sa kusa ki bubbuge ƙofofin. Wa qala, ya ce la akhruju hatta yatawaffani Allah ta'ala aw yarda anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ki sani a cikin wannan ɗakin, ki sa kusa ki bige ƙofar ɗaurin, ba zan fita ɗakin nan ba ko dai in mutu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da ni. Yace sai Asim ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu khabarahu, ya ba da labarin halin da Sabit bin Qais yake ciki. Fa qala, sai manzon Allah ya ce masa izhab fad'ahu, ka je ka kira mun shi. Fa ja Asim radiyallahu anhu ila al-makan falam yajidhu. Da Asim ya dawo gun da ya same shi yana kukan nan, sai ya zo bai tare da shi ba, don ya riga har ya je gida ya sa a rufe shi a ɗaki. Fa ja ila ahlihi, sai ya zo wajen iyalinsa, ya zo gidan. Fa wajadahu fi baitil faras, ya same shi a wannan ɗakin dawakan da ya ce a sashi a kulle, an sa shi a kulle. Fa qala lahu, ya ce da shi, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'uk, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiranka. Sai ya ce masa aksir adhab, ka karya wannan kyauran da aka kulle ɗakin da shi. Qala fa kharaja, ya karya wannan ƙofan, suka fita su biyu. Fa atayan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallama ma yubkika ya Thabit? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yake sa ka kuka, me kake yi ma kuka ne ya Sabit? Fa qala radiyallahu anhu, sai Sabit Allah madaukake kara masa yadda ya ce ana sayyitun wa atakhawwafu an takuna hadhihi al-aya nazalat fiyya. Yace ina da murya, ina da ƙarfin murya, ina da sauti sosai, don haka ina jin tsoro ne kar a ce wannan aya a kaina ta sauko. La tarfa'u asawatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi amma tarda an ta'isha hamidan wa tuqtala shahidan wa tadkhulul janna? Shin baka yarda ba ka rayu abun godewa, ka mutu shahidi, ka shiga aljanna? Fa qala raditu bi bushra Allah ta'ala wa rasulihi, ya ce na yarda da albushirin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wala arfa'u sauti abadan ala sauti rasulillah, ba zan ƙara ɗaga muryata ba har abada sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala wa anzala Allah ta'ala, sai Allah madaukake ya saukar da innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wa'annan da suke sassauta muryoyinsu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda Allah ya jarraba zukatansu da taƙawa, zukatan kuma suka ci jarrabawar suka samu taƙawa. Wa qad ذكر هذه القصة غير واحد من التابعين, sama da mutum ɗaya cikin tabi'ai sun ambaci wannan kissa, kazalika kamar haka. Faqad nahallahu azza wa jalla an rafa'il aswati bi hadrati rasul sallallahu alaihi wa sallam. Allah Maɗaukaki ya hana ɗaga murya a lokacin da aka hadarto gun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qad rawaina an amiril mu'minin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu annahu sami'a sawta rajulayn fi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam qad irtafa'at aswatuhuma. Amirul mu'minin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ji muryar wa'ansu mutane biyu sun daga hayaniya a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'a, sai ya zo, faqala, sai ya ce: "A tadariyani aina antuma? Kai, ku da kuke hayaniyan nan kuna daga murya, kun san gurin da kuke?" Sun maƙala, sannan sai ya ce: "Min aina antuma? Shin wai ku din ma mutanen ina ne? Daga ina kuke? Yan gari ne ko baki?" Ƙala, suka ce: "Min ahli Ta'if, mu ɗin nan daga Ta'if muke." Fa qala, sai ya ce: "Law kuntuma min ahli al-Madina la'awja'atukuma darban. Inda ku ɗan cikin garin Madina ne, to da na zafafa muku jikinku da bulala, da an zane ku." Wa qala ulama, malamai suka ce: yukrahu rafa'u sawt inda qabrihi sallallahu alaihi wasallam. An karhanta daga murya a wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yukrahu fi hayatihi alaihi salatu wassalam, kamar yadda aka karhanta ba a so a daga murya a gaba gare shi sanda yake da rai, to yanzu ma bayan ba shi a wajen kabarinsa ba a so a daga murya. Me yasa? Li'annahu muhtarimun hayyan, domin annabi abun karramtawa ne, abun ba daraja ne sanda yake da rai, wa fi qabrihi, haka a lokacin da yake a cikin kabarinsa. Yana da rai za a bashi daraja, a bashi kima, haka lokacin da yake cikin kabari sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da'iman, ko da yaushe annabi abun girmamawa ne. Sun manaha anil jahari lahu bil qawli, sannan Allah maɗaukaki ya hana bayyana masa magana, kama ya jaharu rajulu li mukhatibihi, kamar yadda mutum yake bayyana wa abokin maganarsa wanda ba annabi ba, kai magana da ƙarfi. Allah ta'ala ya hana, bal yukhatibu bi sakina wa qarin wa ta'zim. Annabi ana masa magana ne a cikin sakina, cikin natsuwa, cikin kawaici, cikin girmamawa. Wali haza, don haka Allah madaukake ya ce: "Wala tajharu lahu bil qawli", kar ku rinka bayyanar masa da magana, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashen ku ke bayyana wa sashe. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha." Kada ku mai da kiran manzo a tsakaninku kamar yadda sashen ku yake kiran sashe. In ka tashi kiran abokinka, Garba, Umaru, to Allah ya hana a yi manzon Allah wannan kira, baya masa wannan kira na jifa'i, sai dai cikin ladabi, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, haka ake yi masa da ladabi. Wa qawluhu azza wa jal, faɗin Allah mai girma da bawa ya ce: "An tahabata a'malukum wa antum la tashkuruna." Allah ya ja kunnen ku ne, ya taka muku birki, ya yi muku kashedi da daga murya sama da muryar manzon Allah. Allah ya taka muku birki, ya yi muku kashedi, ya ja kunnen ku da bayyana wa manzon Allah magana kamar yadda kuke bayyana wa junanku, don kar ayyukan ku su ɓaci alhali ba ku sani. Inna ma nahakum an rafa'i sauti indahu. Dalilin da yasa Allah ya hana ku daga murya a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khashiyata an yaghdiba min zalika, tsoron kar ku fusatar da manzon Allah, ku yi masa kira ko ku daga murya, rayuwarsa ta ɓaci daga wannan kiran ko daga murya. Fa ya gadibu Allah ta'ala li gadibi, sai Allah ya fushi don fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda annabi ya yarda da shi, Allah zai yarda da shi. Duk wanda annabi ya fushi da shi, Allah zai fushi da shi. Wanda ko Allah ya fushi da shi, sai Allah ya bata masa aiki. To gudun haka ne, kar ku je ku yi masa wani abu ya fusata, sai kuma fushin Allah ya biyo baya. Don haka ko fa yahbadallahu amala man aghdabahu, Allah yana bata aikin duk wanda Allah ya fusata da shi. Wa huwa la yadri, alhali shi bai sani ba. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Buhari, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Wa innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillahi ta'ala la yalqa laha balan yaktubu Allah yaktubu lahu biha aljanna." Yace wani mutum zai furta kalma cikin irin kalmomi da ake faɗa a samu yardan Allah. Shi a tunaninsa ba bai kula da wannan kalma, bai ma ɗauka wani abu ya faɗa ba, amma irin kalma ce da ke sa a samu yardan Allah. Amma a tunaninsa shi bai yi komai ba ma wannan kalma da ya faɗa, amma ya dace kalma ce irin wadda Allah ke so, kalma ce irin wadda take tabbatar da yardan Allah. Ta dalilin wannan kalma, yuktabu lahu biha aljanna, sai a rubuta masa lasisin shiga aljanna akan wannan kalma. Wa inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min sukhtillahi ta'ala la yalqa laha balan. Mutum zai furta wata kalma Daga irin kalmomi da kan janyo fushin Allah, shi bai ma damu da ita ba, a ganinsa ma bai yi komai ba. A tunaninsa wannan kalma bata taka kara ba, balanta ta karya. To ta dalilin wannan kalma da ya faɗa, ya hawi biha fin nari.